Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu. Ku danna mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kuma kamar yadda muka gabatar muku cewa za mu ci gaba da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Da fatan za ku yi mana liking da comment a sauran group group na WhatsApp da kuma Facebook. Mun gode. A satin da ya gabata na fara karanto muku wani littafi mai suna Mutumin Duniya, wallafar Hafsat Salisu Hamza. Da fatan wannan littafi zai ƙayatar da ku. A yau zan karanto muku kaɗan daga cikin abin da littafin ya ƙunsa kamun mu ci gaba da ɗorawa a labarin namu. Wata magana na ji wacce ta yi bala'in bani mamaki, wallahi jiya san ban yi barci ba. Cikin dare na yi booking online flight ticket na jirgin farko na taho. Barista ma bai san na taho ba, yana can kwance yana barci na baro shi. Wai da gaske ne zaka auri mai aikin Aminatu mai yi mata shara da wanke-wanke? Yace tabbas wannan maganar gaskiya aka gaya miki. Ta ce amma dai wannan bai yi bane. Wannan disgrace ne da abin kunya. Ka ce sai ka auri mai aikin gidanka wacce ita ba wani kyau ba, ba ilimi ba, ba wayewa ba, ba wani asali ba. Ni ban ga abin so ko sha'awa a gurin wannan mummunar matar ba, kuma ga ta baka wuluk, a ce wai ana ta baka shawara amma ka ƙi ji. Lafiya kuwa? Kar ki wuce gona da iri. To mai sauraro, kaɗan daga cikin abin da wannan labari ya ƙunsa kenan. Muna fatan za ku yi comment, ku mana subscribe da liking, da fatan labarin zai ƙayatar da ku.